Hello, ina kwana, ina gajiya, an yini lafiya? Barkamu da wannan rana, salama Yesu Almasihu ta kasance da dukka masu neman wannan salama a ko'ina a faɗin duniya. Ni ce ‘yar uwarku Hannatu, yau kuma na zo. Yau musamman na zo ne ina so in maida wa masu zage-zage na da zage-zage iri-irin mu amsa. Yesu bai ba mu daman mu zazzagi mutane ba, ba mu ma da wannan ruhun na zagin mutane. Amma kuma mu ba sakarkari ba ne da ba mu da abin yi, ba mu da ta cewa idan an zage mu. Zagi tun da ni da Yesu Almasihun ma da duka iri-irin mu wa'anda ke zuwa social media suna jaddada wa mutane cewa Yesu nan fa shi ne Allah, Yesu nan shi kaɗai ne hanyar ceto, shi ne kaɗai laifinmu. Muna ta shan zagi, ni ɗin nan arniya, kafira, shegiya, ‘yar wuta, ‘yar kaza, kaza kaza. To ina da tawa hanyar mai da zagin. Ina da tawa hanyar mai da zagin, kuma tawa hanyar mai da zagin karatu ne kawai nake so in yi domin shi. Ina so dukkanku masu zage-zagen nan, ina so ku saurare ni da kyau. Bahaushe ya ce mugunta fitsarin faƙo ce, aniya makomiya ce. Abin da mutum ya girba, ya shuka shi zai girba. Ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Duk wa'anda suke zagi na ko suke zagin sauran mutane wa'anda suke fitowa su ce Yesu Almasihu shine hanyar ceto, to ƙaiƙayin da kuke bazawa yana komawa ne kanku, zai ci gaba da komawa kanku. Ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, mugunta fitsarin faƙo ce, abin da mutum ya shuka shi zai girba. Baka da yadda za ka yi ka raba mu da cewa Yesu shine hanyar ceto. Ina so kuma mutane su sani ni da zan yi wannan karatun daga littafin Ƙidaya Sura 23 aya 23, ya ce ba wata maitar da za ta cuci Yakubu, ba kuwa sihirin da zai cuci Isra'ila. Yanzu za a ce duba irin abin da Allah ya yi domin Yakubu, wato Isra'ila. Kiristoci a ruhaniyance mu Yakubu ne, mu Isra'ila ne na ruhaniya. Babu wani sihiri ko maita ko wani abu makamancin haka ko wata muguwar fata da za ta same ni ko ta samu wani irina. Sai dai kai mai muguwar fatan ta same ka. Ƙaiƙai ne zai koma kan masheƙiya, mugunta ce, fitsarin faƙo ne kan mai ita zai koma. Zancen kenan. Haka ma ya faɗa a littafin Isha, ina ansa ta kenan, karanto muku wasu ayoyi, ba duka zan karanta ba, amma ina mai da martani ne, ina maidawa masu zage-zage bisa ga abin da suka yi, zan maida musu. Ishaya 54, ya Ishaya 54 17, Ishaya 54 ya 17 ya ce, amma ba makamin da aka ƙera da ya isa ya cuce ki, za ki yi amsawa dukan waɗanda za su yi ƙararki, zan kare bayina in kuwa ba su nasara. Ubangiji ne ya faɗa. Babu wani makami, babu wani baki da zai cuci Hannatu ko iri-iri na. Ba shi. Ɓata lokaci kawai kake yi, ginawa kanka rami kake yi na faɗawa kawai shine. Dukan ku masu zage-zage, duk ma abin da kuka faɗa, iya yadda kuka faɗa haka zai kasance da ku. Iya muguwar fatar da kuka yi wa Hannatu da duka wa'anda ke muku, don mun fito muna gaya muku gaskiya, shine zai kasance tare da ku. A littafin Zabura, bari in karanto muku matsayina da matsayin masu mutanen Almasihu.
A littafin Zabura a gurguje zan karanta. Ya ce duk wanda ya je wurin maɗaukaki zai zauna lafiya, duk wanda yake zaune a inuwar mai iko duka ya iya cewa Ubangiji kai ne kariyata da mai kiyaye ni, kai ne Allah na, a gare ka nake dogara. Hakika zan kiyaye ka daga dukan hatsarorin da ke ɓoye, daga kuma dukan miyagun cuce-cuce. Zai rufe ka da fuka-fukansa, za ka zauna lafiya a ƙarƙashin amincinsa, zai tsare ka ya kiyaye ka. Ba za ka ji tsoron hatsarori da dare ba, ko faɗawar da za a yi maka da rana, ko annobar da take aukowa da dare, ko mugayen da suke kisa da tsakar rana. Mutum 1000 za su faɗi daura da kai, 10,000 kuma za su faɗi dama da kai, amma kai ba za a cuce ka ba. Da idonka za ka duba, ka ga yadda ake hukuntawa mugaye. Domin ka ɗauka Ubangiji yake kiyaye ka, maɗaukaki ne yake tsaronka, to ba bala'in da zai same ka, ba za a yi wa gidanka aikin ƙarfi da yaji ba. Allah zai sa mala'ikunsa su lura da kai, za su kiyaye ka duk inda ka da za ka tafi, za su ɗauke ka a hannuwansu don kada ka buga ƙafarka a dutse. Za ka tattake zakoki da macizai, ka tattake zakoki da masu zafin rai da macizai masu dafi. Allah ya ce zan ceci waɗanda suke ƙaunata, zan kiyaye waɗanda suka san ni. Sa'ad da suka kira gare ni, zan amsa musu, zan kasance tare da su sa'ad da suke shan wahala, zan cece su, in girmama su, zan ba su tsawon rai lada, hakika kuwa zan cece su. Hannatu kenan, da duk wani wanda yake na Almasihu, matsayinmu kenan. Shi yasa ba mu kulawa da zagi, ba wani muguwar fata da wani zai iya yi game da Hannatu. Tausaya muku nake yi. Yayin da kake faɗa da wani, ka ɗauki wani a matsayin maƙiyinka, kana ta zagin shi, kana ta zagin shi, kaga yayi shiru bai ce komai ba. Kai ya kamata ka ji tsoro. Ya kamata ka san cewa da walaki goro a miya. Ya kamata ka san cewa akwai abin da wannan ya taka fa. Bari in yi sanyi-sanyi. Amma ba wai na zo roƙonku ba ne, na zo cewa a daina zagi, a'a, a ci gaba. A ci gaba. Bishara kuma yanzu muka fara, ba za mu fasa zuwa mu ce muku Yesu Almasihun nan. Yayin da ka mutu, wanda za ka fara iskewa bayan ka bar wannan duniya shine Yesu. Za ka ba shi lissafi, za ka gaya mashi yadda ka ji mun zo mun faɗa ka ƙibi. A huta lafiya, sai na sake zuwa gefen ku. Nawa mai da zagi kenan.